Kotun ɗaukaka ƙara a babban birnin tarayya ta kori ƙarar da Maryam Sanda ta shigar, inda take so a hana aiwatar da hukuncin kisan da wata babbar kotu ta yanke mata. Kotu ta jaddada hukuncin kisan da babban kotun Abuja ta yanke mata ta hanyar rataya sakamakon kama ta da laifin kashe mijinta Bilyaminu Bello. Yayin da yake tabbatar da hukuncin a ranar Juma'a, mai shari'a Stephen Ada, wanda ya jagoranci alƙalai uku, ya ce kotun na da alhakin yin adalci kamar yadda doka ta tanada, ba son zuciyarta ba. A ranar 27 ga watan Janairu a shekara ta 2020 ne mai shari'a Yusuf Halilu ya yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa, wanda ya ce ta hanyar rataya har sai ta mutu. An yanke mata hukuncin kisa ne bisa cakawa Bilyaminu wuƙa, ɗan tsohon shugaban jam'iyyar PDP Halliru Bello. A shekara ta 2017 ne aka fara gurfanar da ita a gaban kotu bayan mutuwar mijin nata a lokacin wata hatsaniya da aka samu tsakanin ma'auratan. Ita dai Maryam Sanda ta musanta hannu a kisan mijin nata, wanda ta ce ya zame ne akan kuttun shisha inda tsagin kuttun ya cake shi a ƙirji har ya mutu. Bari mu ɗan waiwaya baya. An soma zarginta ne a Nuwamba 2017 da laifuka biyu da sukar haɗar da kashe mijin nata Bilyaminu Bello. A watan Disamba ne shekara ta 2017 aka gurfanar da Maryam Sanda bisa zargin kashe mijin nata. An soma zarginta ne tun Nuwamba a shekara ta 2017 da laifuka biyu da suka hada da kashe mijin nata Bilyaminu Bello. A watan Disamba shekara ta 2017 ne aka gurfanar da Maryam Sanda bisa zargin kisan mijin nata. A lokacin da yake yanke hukuncin, alƙalin ya ce an samu dukkan wasu shaidu da suka tabbatar da cewa Maryam ce ta aikata wannan laifin. Ya yi kuma watsi da ikiraranta na cewa mijin nata ya faɗi ne a ƙarƙashin a fasasshiyar tukunyar shisha, abin da ya janyo mutuwar tasa. Ya kuma bayyana cewa hujjojin da aka gabatar sun gamsar da kotu cewa ba ta caka wa mijin nata wuƙa ba. Shaidun sun tabbatar da cewa ta caka wa mijin nata wuƙa ne yayin da faɗa ya kaure a tsakaninsu. A lokacin da alƙali ya zartar da hukuncin, wadda ake tuhuma ta yi ƙoƙarin rugawa domin guduwa daga zauren kotun, sai dai jami'an tsaro sun riƙe ta.